Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To, a yau mun karɓi bakuncin dan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alaji, a cikin shirin namu na wannan safiya. To Sanusi, barka da shigowa.
Malam Umar, barka da wannan lokaci.
Kamar barka da wannan lokaci.
Da kuwar Najeriya. Ya lamura?
Ya ibada kuma?
Alhamdulillah.
To madalla. Ina ga wannan ba ma sai an yi dogon nazari ba wajen ɗaukar labarin da ya kamata mu fara dubawa, don Najeriya ta ɗauki zafi, a kowa na tofa albarkacin bakinsa akan wannan dokar ta ɓaci da shugaba Tinubu ya ayyana. Mun ga ɓangarorin lauyoyi, mun ga na 'yan adawa, mun ga ra'ayoyin mutane daban-daban. Kai ya ka fahimci ko ya ka kalli ma wannan dambarwar ta don jiya da muka ga an ce ma shugaba Tinubu zai yi jawabi ga 'yan Najeriya, muka ce kila ba ma gaskiya ba ne. To amma sai ta tabbata ɗin kuma yayi.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gida mai albarka, gidan talabijin na yanci da waye da kan al'umma. Malam Umar da ku masu wanda ke aikin tare da masu kallon mu na mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Malam Umar, gaskiya ne, wato muna tare da kai jiya a gidan wani dan majalisar tarayya da dokoki na ƙasa. Muka ga breaking news, domin dan sanda da ke gadin shi dan majalisar ya gaya mana cewa nan da 'yan mintuna kaɗan shugaba zai yi breaking, zai yi kamar update ya haka, wani sabon labari.
shugaban ƙasa
Ƙarshe dai kai kana ɗan jarida kake cewa wani sau ya gani abin kamar da ni kuma na gefe, saboda ba mu ga komai a wayoyin mu ba. Sai ka tambaye shi ba wai labarin ba, a'a, wani source. Shi ɗan jarida baya amfani da cewa an ce an ce. Wallahi bai ba mu source ɗin ba, saboda kamar yana ganin ya shi yana jami'in tsaro zai faɗi magana mu mu yadda ba.
Gaskiya ba.
Amma muna tare da ɗan majalisar nan, ana idar da sallar magariba an fara wannan kenan buɗe baki, kawai sai ga wannan jawabai. Gaskiya mu a matsayin mu na 'yan siyasa, ko in ce 'yan gwagwarmaya, abin ya sace mana gwiwa sosai, saboda a shugabanni suna ɗauko wasu hukunce-hukunce masu sarƙaƙiya. Na tabbata a ƙasar Amurka da muke koyi da su a demokuraɗiyya, in an sami irin wannan matsalar ba haka ba wannan acting ɗin za a ɗauka ba, wannan matakin da aka ɗauka. To me ya sanya ne mu har yanzu muke tunanin cewa soja mafita ne? Kuma dambarwa a siyasar majalisar dokoki na yunkurin tsige gwamna ai ba karan farko kenan ba. Sannan mu ba mu taɓa tsammanin cewa abin zai kai wannan matakin, Malam Umar.
To amma haƙura za a yi har sai sun tsige shi ɗin ana kallon su koko?
Idan kan doka ne, tunda doka sai a saka gwamna in yayi laifi kaza, laifi kaza, a cire, to a tsaya a wannan kawai. Amma shigo da fada shugaban kasa ta zo ta karɓe matsayin iko, wanda na tabbata duk masu kallon sauran suna sun sani, su shaida ne, inda jam'iyyar APC ke mulkin jihar Rivers ana cikin dambar wannan, na tabbata mana matakin da ɗauka ba. Karfa kamanta, Malam Umar, an sami irin wannan matsala a Zamfara ta banditry ma ake magana ko?
Yan bindiga.
Wanda suka addabi jihar ta ko'ina lokacin Abdulaziz Yari.
Amma ba a aiwatar.
Ba a aiwatar da wannan lokacin shugaban Muhammadu Buhari. Kowa ya sani an samu matsalar nan a Sokoto, har an je mutane da ransu, sai a ce ga za gwamna. Kuma dokokin ƙasar nan sun tabbatar da cewa duk munan shaida ne, gwamna a inda kawai doka ta mai birki shine sha'anin tsaro. Dan kallo ne a nan. Irin yana da damar kashe kuɗi yadda duk ya ga dama a jiha, matakin kasafin kuɗi da inda yake so ya ba mu ƙarfi, ko harkar hanyoyi, ko harkar empowerment, ko harkoki da yau da kullum. Amma sha'anin tsaro.
Ba ganin cewa 'yan taratsi da suka koma ruwa, shi ma wannan abu ba abin da ya ji hankalin gwamnati tarayya ba kenan?
To shekara nawa tun lokacin sa Folo, ka sani, lokacin su duk a sare, wani irin ta'addanci ne da lalata dukiyar Najeriya da ba a yi ba lokacin Muhammadu Buhari ma shugaban kasa, baka wata Malam Umar, har muna ɗibar ganga 2,200,200 a duk kullum, amma da kuma ana haƙo ƙasar ganga miliyan 1 sai a cire gwamnonin. Wato ka fahimci lissafin, wato ba dan kishin ƙasa, dan a saving ɗin al'ummar jihar Rivers aka ɗauki wannan matakin ba. Mu da muke yin adawa da mu da gwamnan jihar Rivers ɗin gabaki ɗaya mu, da a ce abin da ya dace da dokar ƙasa ne an saba, saboda wannan fitina ta da ake ganin cewa shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, alamomi da zargi masu ƙarfi suna cewa shi ne kanwa uwar gami wajen jefa jihar Rivers daga wannan kayan. Kuma abin kashi ɗin da abin tunanin mai damuwar babba shine, wato hanya ce suka fara biyowa ta kama karya Da duk wanda bai yarda jam'iyyar APC ba, to sai an kama shi an karya.
A to wannan kuma zai zama zargi mana.
To ai Malam Umar, misali, ai jihar Lagos ma an yi da majalisar dokoki ko da ba ai ba, sai kawai a ce shugaban kasa kawai sa doka ta ɓaci. Ai ka gane, Malam Umar, menene gwamnan ne na kasawa, menene na gazawa gwamnan a jihar, a sha'anin tafiyar da harkar jihar Rivers misali, wanda doka ta ce in mutum ya wannan gazawar, wace me gazawa gwamna ne?
To amma kar ka manta, kafin shugaba Tinubu ya ɗauki wannan mataki fa sai da al'ummomin wannan jiha, ƙungiyoyi daban-daban suka yi barazanar cinna wa jihar wuta baki ɗaya muddin 'yan majalisa suka ɗauki matakin tsige wannan gwamna.
Fubara. To wa ke sa majalisar su yi aiki?
Sun yi wannan sanarwa, sun yi zanga-zanga jiya, har sun tare ma manyan tituna a nan Port Harcourt.
Wa ya sai aiki?
Wa ya sa su?
Eh, su majalisun ai sassa akai. Wato Malam Umar, majalisar dokoki ta jihohi ta Najeriya, mu duka yan adawa ne, kuma wasu ma abokanninmu ne suke zama yan majalisun nan. Ba wai dan majalisa ba wani sabon mutum ba ne da za a ce kamar daga sama ya faɗo. Ka san su, na san su, Malam Umar, tare muke al'amuran yau da kullum tare da su. Majalisar dokokin jiha ba kamar tarayya ba ce. Ko tarayya ɗin nan tana cin gashin kanta a wasu matakan, amma yadda ake saka mata shugabanni da yadda ake kawo kasafin kuɗi da ba su iya gyarawa ba, akwai dai birki ko in ce waigi da ake masu hagu da dama. In ka kalla sai ka to tarayya ma an iya masa da baibayin ba za su iya aikin su 100% ba, ina ga jihohi da suke a cikin aljihu. Kuma me yasa shi Bola Ahmed Tinubu, in ba za ka manta, Malam Umar, yana gwamnan jihar Lagos 2003, ƙarshe ƙarshen tenuwar 2000 first tenuwa, aka zo da tsarin ƙara local government, kowace jiha ta ƙara. Shugaban ƙasa Obasanjo ya zo ce a'a, ba za a ƙara local government ba. Duk Najeriya kowa ya haƙura, amma Bola Tinubu ya haƙura. Misali ne ke baka, Malam Umar, duk ƙudurin shugaban ƙasa ne.
Shi ne.
Bola Tinubu ya janye ƙananan hukumomi.
A bai
Har yanzu ɗin nan ana amfani da ƙananan hukumomin da suke illegal ne a jihar Lagos. Kaga doka ta bashi dama yana gwamna a lokacin ga cewa zai iya biyan su albashi, zai iya biyan su a wannan wata-wata da ake biya na allocation na local government misali. Kaga har yanzu local government 55 ce a jihar Lagos, amma a federal government guda 20 ce. Amma in ka ji jihar Lagos za a zaɓen local government ƙananan hukumomi, local government 55 ake zaɓa. Ko da mutane ba su san wannan abu, Malam Umar.
To gaskiya ne.
So da haka to kaga jihar Lagos sun saba da abin da yake kamar ka iya cewa kudirin shugaban kasa ne cewa ba za a ƙara adadin local government ba, amma a jihar Lagos suna cewa abin kamar me area haka suna
Eh, amma ba sa cikin dai 700 da 74 ne.
da 74, amma kuma ai me yasa sai aiwatar da su to a can? Kaga suna da yancin kashe kuɗi ne tunda ya yarda ba su kuɗin, misali Malam Umar. Kuma hukumar zaɓe ta jihar Lagos ta take zaɓen local government
Ƙananan hukuma.
da kansilolin su. Babban abin da shine hanyar da Bola Ahmed Tinubu yake bi, to na tabbata ta mai gajeren kwana ce.
Kai ma ka yarda bai da hurumi ya ɗau irin wannan mataki?
A siyasar Najeriya ai mai gajeren kwana ne ai mai ɗaukan mataki irin wannan.
Shugaba Obasanjo ya ɗauki mataki irin wannan wanda ya kai ga tsige ko dakatar da Dariye, gwamna Dariye nan.
Jonathan gwamnan jihar Plateau, amma ƙarshe aka ta dawo da shi ai. Shi Joshua Dariye ai ya dawo gwamnan ba tafi daga wannan mataki.
Eh, amma dai an dakatar ɗin da shi.
Eh, an dakatar, amma misali lokacin ai da jibi-jibin soja a jikinsa ai.
Shi Obasanjo.
Amma shi Bola Tinubu dan farar hula ne zalla. Obasanjo lokacin da ya ɗauki wannan matakin akan jihar Plateau, tana da kamarin rikicin addini mafi zurfi da ake gani a arewacin Najeriya.
Kabilanci.
Dole a lokacin kabilanci da addini ai dole ka saka biyu. Kai ma ka ce ba na addini ne ma a Plateau, tunda ba yare ba faɗa ake tsakanin yare kaza da yare kaza ba. A'a, yan addini kaza ne ake iya bin su masallaci a sa wuta ko a bi su gidajen su a sa wuta saboda kawai sun kasance yan addini kaza. Ina fatan ka fahimta. Kaga wannan wuta ce ta take cin ƙasa wanda ta kunno kai ta ɓangaren addini. Ɗaukar matakin Obasanjo, mutane da sun goyi bayan matakan da Obasanjo ya ɗauka a lokacin nan domin saving ɗin rayuwar al'umma. Amma fa a jihar Rivers ƙirƙirarren abu ne, ba wai yanayin ba ne ya zo da dambarwa ko rudani, ƙirƙirar wannan yanayin akai.
To in bai yi haka ba ya zai ya kake ganin ya dace shi ya yi a matsayinsa na shugaba?
Da ma bai ɗaura gindi ba kwata-kwata ma ba za mu a zo gurin ba. Shi ya ƙirƙira abin, shi kuma ke kashe.
Shi Tinubu da kansa.
Kamar misali mutum ne shi shugaban ƙasa dai, shi shugaban ƙasa, Malam Umar, mu gaya maka
Shi gwamnan kenan.
Saboda Wike yana ministansa kenan koko eh.
gaskiya. Yawwa, shi Wike ai yayi aran hannu ne misali a tsarin siyasa wanda ba a taɓa ganin irin wannan ba, wanda ya takarar shugaban ƙasa a jam'iyya mafi girma ta adawa kuma ya zo na biyu, wanda ma kusan na ɗaya ne. Wasu dalilai ne suka faru a zaɓen shugaban fidda gwani ɗin na jam'iyyar PDP suka ba ma Atiku Abubakar na ɗaya, ya zo na biyu. To rashin samun kujerar mataimakin shugaban ƙasa da Atiku bai ɗauke shi ba, shi minista Wike na yanzu na birnin tarayya Abuja, shi ya haifar da Wike Yake ganin cewa kamar jam'iyyar PDP ko shugabanninta sun ci amana shi.
Wike.
So da aka yake ganin to ta hanyar zai rama, sai auren zobe na auren mai ake cewa da irin mutu'a ɗin nan da ake cewa ko Malam Umar, mai ƙaramin lokaci, sai ya da jam'iyyar APC. To ita kuma jam'iyyar APC ta ɗauki Wike a matsayin kamar tana kallon shi a matsayin wani gwarzon da kamar silar shi ta samu mulki a wannan 2023 ɗin, saboda ƙuri'ar APC 2015, 2019 miliyan 15 ce. To misa tana miliyan 8? Ai kowa san Bola Ahmed Tinubu ya samu ƙuri'a miliyan 8 da 'yan ɗoriya misali. Kuma shugaban Muhammadu Buhari 2015 miliyan 15 ya samu da ɗoriya, 2019 miliyan 15 da ɗoriya. Me yasa ƙuri'a ta dawo kashi 55 cikin 100 a yayin da ba a gamsu da ɗan takara ba shi Bola Ahmed Tinubu? Misali nake baka, Malam Umar. To tunda ya kasance cewa shi bai karɓa 'yan Najeriya ba, wasu 'yan siyasa ne suka ci amanar gidansu kamar shi Wike ɗin da ya antifati daga jam'iyyar PDP ya goya ma shi Bola Ahmed Tinubu baya. Kaga wanda ya haifar da shi Bola Tinubu ya samu wannan damar. Sai kuma jam'iyyar PDP da ta yi sake, a Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya balle ya tafi jam'iyyar NNPP ya kafa ta, ya takar shugaban kasa a can, kuma ya samu jihar Kano. Sannan shi ma Peter Obi shi ma ya dare daga jam'iyyar PDP da Labour Party, wanda ƙarshe dai shi ma ya samu gwamnan jihar Abia, Alex Otti. Wato dai babban abin shine jam'iyyar APC tana kallon kanta a matsayin jam'iyyar da jam'iyyar hamayya, 'yan adawa in suka samu haɗin kai ta tabbata za su kore ta a 2027. Ita kuma wanda take ganin bata shirya fita daga fadar Aso Rock Villa ba. Duk wannan yunkurin daga ana yi tirjar da ake yi a First Tenuwa, so ake a kama adawa da tafi ƙarfin gwamnati a yanzu a ƙasa. Idan aka samu fahimtar juna tsakanin manyan 'yan siyasan nan guda uku, Peter Obi, Sanata Kwankwaso da Atiku Abubakar, ana da yaƙini za a ci zaɓen tun ƙarfe 10 na safe. In dai an fara zaɓe ƙarfe 8 da INEC take farawa, to in dai an yi awa 2 ana zaɓe, na tabbata ko ci aka yi a tsaya haka.
Wannan hasashenka ne, amma a ƙarshe kafin mu rufe wannan babin ko wannan maudu'i, mun gani ɗazu gwamna Fubara ya yi, ɗazu mun karanta a wata jarida an ce ba a ma san inda yake ba shi da mataimakinsa. Amma yanzu mun gani cewa ya ma fidda jawabi inda yake cewa shugaba Tinubu bai da hurumin dakatar da shi, a yayin da kuma ake cewa fatankokin yaƙi fa sun shiga gwamnatin. Me ake yawa, me ake tunanin zai
To wannan demokradiyya idan ta gurgunce, alhakinta su Bola Ahmed Tinubu ne. Dama tarihi nuna cewa tun a 1998, 97, 1997, lokacin da ya kuɗin nan, su Bola Tinubu suna nuna cewa in dai ba za a ba su biyan buƙata a zaɓe ba, to Najeriya ba ƙwaya ɗaya ba ce. So da su sun ɗauki Najeriya, in ana son zaman lafiya to a biya musu buƙata. Bukatar shi ne zaman lafiyar Najeriya. In dai za a saba da bukatunsu, ba zaman lafiya sunan wannan abin ba.
To
Yanzu an na fahimce
Wannan matakan da Bola Tinubu ke ɗauka gurgunta demokradiyyar Najeriya ne. Kuma na tabbata na yanki mai kunci akan gazawa wajen kare ƙasa, shi ma kamata a ce a cire shi a sojojin. Domin wani matakin da ɗauka a jihar Rivers na gazawa ake kallo akan Fubara.
Fubara.
Fubara, tunda ka ce in gyara ba.
Fubara suna.
To ina so in gaya maka, Malam Umar, shi ma Bola Tinubu
Haka na Jatu ma ta faɗa jiya.
An ga gazawar kiri-kiri a hannun shi. In gwamnan Rivers ya gaza an cire, to shi ma Bola Tinubu a cire shi. Bai iya ba, ba zai kuma iya ba. Misali nake baka, Malam Umar, ka fahimce ni. Amma ne yanzu hope ɗina shine ɓangaren shari'a ko ta demokradiyya, ɓangaren sanatoci da aka ce a tafka muhawara yau. To ga mu yancin mu na siyasar Najeriya da muke kallon cewa shine tsarin da ya fi dama wajen taimakawa al'umma na ƙasa, marayu wanda suke son haifi 'ya'ya ba su zuwa makaranta. Muke kallon tsarin kaɗa zai fi laushi saboda daga cikin mu shugabannin suka fito, ba tare ka sa kakin soja ka ɗauki bindiga ba. Wanda ya fi wani ƙwarewa harbi ya harbe wani, wani ya karɓi mulki. Muna kallon tsarin demokradiyya ne ya fi dama dama wajen gina ɓangaren ilimi, gina ɓangarori na ci gaban rayuwa, wanda ga misalai nan gasu nan a ko'ina a duniya. Ƙasashen da mulkin soja ya sa suka zama gawasatu a duniya, to ba su fi kashi 10 cikin 100 ba. Duk ƙasar da ka je kai sha'awar titunanta, ko airport ɗinta ya baka sha'awa, ko kasuwanninta suka baka sha'awa, ko makarantunta, ko asibitocinta, na tabbata kashi 90 cikin 100 na wannan duniyar na yau to daga tsarin demokradiyya suka ginu. To mu muna fatan Najeriya ta ginu ta zamanto cewa yunwa ba ta mana barazana, jahilci baya mana barazana, matsalar tsaro ba ta mana barazana. Misali nake baka, Malam Umar. To in ya kasance cewa da an sami yar matsala za a ce soja shigo, to kai kanka kira ma kanka soja. Kana soja na zaune na aikin ƙasa, amma ka shigo da shi harkar mulki na demokuraɗiyya, wanda haramun ne a doka, haramun ne a doka, haramun ne a doka. Inda soja ake sha'awa, na tabbata Bola Tinubu zai zama shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ba. Saboda haka to tsarin shari'a muke da ƙwarin gwiwa cewa su nuna cewa wannan abun haramtaccen abu ne.
Gaskiya ne.
Sannan su majalisar dokoki ta ɗauki decision cewa a dawo.
Bayan wannan dakatarwa da aka ma gwamna da 'yan majalisu, a naka harsashen a matsayin ka ɗan gwamna, me kake kallon makomar gwamna a daidai wannan lokaci?
To makomar gwamna ba tana cikin tsaka mai wuya. Shi da ma gwamna ya riga ya sa kanshi a tsaka mai wuya tun da ya zama gwamna a hannun mutumin da yake irin Nyesom Wike, tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan birnin tarayya Abuja, wanda kowa ya sani jam'iyyar adawa ta Najeriya fa a hannun gwamna take. Mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar fa a jam'iyyar PDP shekara 8, amma sai da ya zamanto cewa kowa ya sani 2018 da za a zaɓi Uche Secondus, ɗan gaban goshin gwamna Wike ne, Malam Umar. Sannan Secondus bayan 2022 ana ganin take-taken shi da alamun cewa kamar zai iya kawo takara ga Sanata Kwankwaso ko Atiku Abubakar kamar daga arewa. Gwamna Wike ya jagoranci da kanshi da 'yan zanga-zanga daga Rivers cewa ba su yarda da wannan matakin da Secondus ke ɗauka ba.
Wuce eh.
Sannan Secondus ɗin nan wada bai aiki ba, ya bi shi mazaɓar shi ta da ke jihar Rivers, aka dakatar da shi a local government, aka dakatar da shi a jiha. Ƙarshe dai har ya bar kujerar iko shugaban jam'iyyar PDP, aka kawo Iyorchia Ayu.
Shugaba.
Kowa ya san Samuel Ortom ne dan gaban goshin Wike ne. Shi kuma Ortom shi ya ba da gudunmawa wajen kawo Iyorchia Ayu, tsohon shugaban sanar dattijai lokacin Babangida. To amma ƙarshe shi ma Iyorchia Ayu da ya zaɓi Atiku ya bar shi Wike ɗin, ai shi ma watanni ya ƙare akan kujerar. Wike ɗin ya awon gaba da shi, ya kawo Ambassador Iliya Damagum daga jihar Yobe yake acting shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa. Wato dai Malam Umar, shine tunda gwamna Wike
Eh, yawa ne ma ina gudun kada wannan maudu'i ya ɗauke mu tsawon
to ai tunda ya mallaki jam'iyyar adawa a hannun shi,
Eh, to ya gama da
ya gama da siyasar jihar Rivers. Ba ma jihar Rivers a hannun ba, jam'iyyar hamayya ta PDP a hannun shi take.
duk a hannunsa take.
Kuma yanzu ba ta nuna ai Malam Umar, domin wannan kama kare da yake yi, shi Wike yana so ya huce fushi. To me fushi a siyasa, Malam Umar?
Wato gagarar da ake cewa kamar Wike ya gagari Tinubu, ba Tinubu kaɗai ya gagara ba, har ma da jam'iyyar adawa su a ce.
Ai ba mai gagar Tinubu ba ai. Shi Tinubu gani yake kawai kasan wanda bai da Allah ne ba shi nasara ba. In na dinga nasara ta gare kamar Umar, to ba zan rayu ba ni sai inda kai din. Saboda haka shi Tinubu na ganin cewa kulle-kullen da Wike yayi mai ya haɗa shi da wasu muhimman mutane daga jam'iyyar PDP to suka bashi, suka taya shi wannan aiki na shugaban kasa, shine sallar zaman shi shugaban kasa.
Ko yake ci gaba da yi masa.
Wannan dalilin nake kallo ni a guri a matsayina na mai fashin baki cewa
Amma kana kallon ƙoƙarin da muke har ya fi na El-Rufa'i?
To waye Rufa'i? A inda an zama APC kadai, ita APC kadai ba ta kawo gwamnati ba. Wannan gwamnatin guda biyar, ko mu yadda ko kar mu yadda, na Enugu, na Abia, na shi Benue da Rivers da gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde, su suka taimaki kam ɗin Tinubu, suka iya ɗara Atiku da Peter Obi da ƙuri'a da bata kai miliyan 2 ba.
G5 kenan.
Saboda haka to wannan ƙuri'a ta ƙasa da miliyan 2, inda su Wike ba su ba da wannan gudunmuwar ba, na tabbata ba za su same ta ba. Saboda kuma ba samu wannan miliyan 2 ba, ya da Bola Tinubu ya kama shugaban ƙasa?
Mu je ga mu je ga maudu'in mu na gaba saboda lokaci yana ta tafiya.
Sannan ya sami
Wannan soke lasisin mallakar takardu, Wike ba wai sakatariyar jam'iyyar PDP kaɗai ya ƙwace ba, amma 'yan adawa kamar suna nema su maida Ai ai labaran da aka ruwaito wajen filaye 4,000 ko
Ita APC akan daidai take. Sakatare APC
Ta 700.
4,700.
ba APC a ciki, filin APC.
To ban sani ba ko akwai, amma da akwai watakila da sun faɗa.
To kaga yanzu ba zai na APC ba.
Eh, tunda ba na APC a ciki, amma ba na NNPP ma.
Mun san akwai na APC a ciki. Eh a'a, Malam Umar, ka fahimta mana. To ai tun da kwata PDP, sannan a hankali sai NPP din, sai Labour, ai su ne ba su ƙauna.
Eh, so kai ma ka yadda ba daidai aka yi ba ke.
A ba Wike ai shi ma ya san wannan abin, ai wasan yara ne. Wiken nan fa zai in tunin bai ci gaba da bashi dama, zai taso fitina da ba za a iya kashewa ba, wa iyaz billahi, Allah ya kiyaye. Shi fa ya ce masallacin Abuja ba kan fitina, zalla fitina kuwa me rai a tsarin demokradiyya, Malam Umar.
Wannan ma fitina ce.
Wato in ka hana yancin jam'iyya, to ba kama karya addu'a da ta wuce ka ce jam'iyya kaza ba daidai take tafiya ba, irin a ce matsugunninta ba kan daidai yake ba. Wike shi kowa sanin doka. Shi fa kalli Najeriya ce masallacin Central Mosque, wanda duk nan garin gini na farko mafi muhimmanci a Abuja shine masallacin Abuja.
Eh, amma wannan a wannan an masa mummunan fahimta kuma ya fito ya gyara.
Amma ta ba daidai yake ba, zai bugi gefen Shehu
A tuntuni wannan an gyara. Eh, ba haka ya ce.
Ya yi janye to ya ce a yau mutane bayani Malam Umar.
Yawa to ya ce ba haka ya ce ba. Eh.
To amma misali abin da ya fito shine cewa zai gyara wata hanyar tashi ta shafi masallacin ƙasa. Wato dai ba ina so in gaya maka Malam Umar, magana ta gaskiya shine idan shugaba Tinubu ya ci gaba da ɗaurewa Wike gindi.
Wike.
To na tabbata wannan kujerar ke ganin Wike kawo ta, to Wike ne kuma kanin gada zai sanya ta rushe kujerar, domin yana kallon nasarar shiga Wike. To kuma Wike din shi ne zai mai sila na barin shi wannan kujerar, saboda mulkin demokradiyya babu kama karya, Malam Umar. Mulki ne na lallabawa na talaka ya fahimce ka, ran zaɓe ɗauko voters card ɗin shi ƙara dangwala ma ƙuri'a. Kuma duk wanda ya bi hanyoyin da Bola Tinubu ke bi a first tenuwa, a ce dawo da tallafin man fetur, ce ba zan dawo da shi ba. Kullum Tinubu bai da abin bugar ƙirji a ƙasashen duniya, in ya je ko a nan Najeriya aka yi taro na jam'iyyar shi, sai ce baya da damar cire tallafin man fetur, wanda mu mun san cewa shine kanwa uwar gami, shine sila na tsindima al'ummar Najeriya daga cikin masifa.
Yanzu misali kana tunanin baya ga jihar Rivers, akwai wata jihar da kake tunanin gaba kan zai faru da ita?
Ai dukkan jam'iyyar adawa gaba ki ɗaya haka suke al'adansu, dukkan su gaba ɗaya. In kana sunan ka ɗan adawa baka zama ɗan APC ba, to na tabbata waɗannan matakan da suke ɗauka masu ruɗani to suna kan kowa. Su ba ai ba sa yin da wato shi shugaba a demokradiyya dama an ce addini ne ce in kai ƙarya ɗaya sai ka nemo tara. To shine in ka gaza kenan ƙwaya ɗaya, Malam Umar, sai ka nemo hanyoyin ɓoye wannan gazawar. Saboda haka to su jam'iyyar APC sun san in dai za a fita filin zaɓe ga ɗan ƙasa mai kishin ƙasa wanda bai yarda da a ƙara man fetur daga ɗari ƙasa 200 a mai da shi naira 1,000 da wani abu. Dala Amurka an karɓi mulki na 2015 ƙasa da 200, amma a mai da ta naira 1,500 har da 600, kai har ta je 800,000 a nan ƙasa, kowa ya sani. Saboda haka mota da kake iya saye naira 300,000, 500,000, yanzu miliyan 5 ce ba za ka samu ba. Komai da ka sani, har magi, har manja, har man gyaɗa, har yadi da zaka sanya ko takalmi ko hula, duk abin naira 500 kuma 2,000, abin 2,000 kuma 10,000. Wato komai ninkawa yake yi goma, ba fa ninkawa biyar ba. To tunda waɗannan mutane suka zo, ba abu ɗaya da suka bar shi a inda yake, Malam Umar, ka fahimce ni. Sun sa rayuwa ta gagari 'yan Najeriya. Mutane da yawa wallahi suna ji kamar ma a duniyar nan da a ce da zaɓin mutum zai je ya ba da sunan cewa shi bai so ya kai baɗi, da yawa a Najeriya da sun kai sunayensu, saboda masifa da kuncin ya wuce duk lissafin da kake, Malam Umar. To wannan shugabannin fa su ne suka jefa Najeriya cikin wannan hukumar, dan ba haka aka shigo ba, ba haka aka samu Najeriya ba. Saboda haka to tunda suna ganin cewa ba su kyauta ma 'yan Najeriya ba ko ba su da ƙwarin gwiwa, na gaya maka jam'iyyar da aka zaɓa 2015 miliyan 15, 2019 sama da miliyan 15, amma 2023 ƙasa da miliyan 8. Zafi ne fa aka ji a lokacin Buhari, wanda zafin bai fara ƙona mutane ba. Zafi ne fa aka rage ƙuri'ar miliyan 15 ta miliyan 8, aka zubar da miliyan 7. To yanzu kuma zafin da ake ji a cikin aljihu na 'yan Najeriya ya tsananta fiye da ninki lokacin shugaban Muhammadu Buhari, domin shugaban Muhammadu Buhari bai taɓa wuce buhun masara wuce 30,000 ba, buhun shinkafa 40,000 ne, Malam Umar. Yanzu bai da kai 100,000, yanzu ma talaka bai san farashin buhun shinkafa ba. Saboda haka to wannan jam'iyyar tana da tsoron ta yi gaba da gaba da 'yan Najeriya, shi take so ta shuka fitina. Ake amfani da gwamna Wike domin ya lalata jam'iyyar PDP, ake amfani da su.
Wa yake amfani da shi?
Jam'iyyar mai mulki mana. Wato Malam Umar, ka fa sani a Kano kafin mu zaɓa Abba Kabiru su a 2019 ma, tsohuwa aka yi nan aka samu Salisu Sagir Takai a nan Katamfe a gidan ambassador Aminu Bashir Wali cewa shine dan takarar jam'iyyar PDP. Kowa ya san yadda Wike riƙa hana tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi walwalar siyasa da tsaye da ɗan takara, sai da aka je matsayin jam'iyyar APC a jihar Rivers 2019, akwai ɗan takarar gwamna? Babu. Ina so ka gane, Malam Umar, shi Wike ɗin nan fa ya taɓa hana jam'iyyar APC tsaye ɗan takarar gwamna. Da Ayodele Fayose da gwamna Wike, irin adawar da suka yi da shugaba Muhammadu Buhari, na tabbata da Bola Tinubu ne ba zai da wani adawa ba.
To bari mu ba Bari mu ba masu kallon mu damar shigowa cikin shirin dan mu.
Ka fahimci, Malam Umar?
To masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin shine shirin jaridun da ke zuwa muku katsi a daidai a wannan lokaci.
Bola Tinubu da ya ɗauki makamin kashe demokradiyya inda an tafi haka.
Kun ga yadda muka shigo da bakon na muka tattauna akan wasu muhimman al'amuran da suka shafi kasa, musamman akan wannan mataki da shugaban kasa ya ɗauka na dokar ta ɓaci a jihar Rivers. To masu kallon min za mu je hutun lokaci, idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ko ƙarin haske ko kuma tambaya. Ku dakace mu da nan ba da jama'a ba.
Masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma ga nan mun buɗe layukan mu domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ko kuma ƙarin haske.
To ga ma kiran farko ai kafin mu je ko ina.
To, Malam Umar, barkamu da dawowa.
Yawa, to barkamu da dawowa.
Malam Umar, barkamu da
Yawa, to ga kiran farko. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To na barka da shigowa.
Abdul Tambara yana kira daga jihar Kano.
Ah to alai ai kwana da yawa fa ka bace.
Kwana da yawa gaskiya, Haji Umar, a Alhaji ɗana Lukoro, barkanku da wannan wata.
Babana, ya Kano, ya ibada?
Eh, lallai kuwa.
Da Allah ya sa muna karɓar.
To Allahumma amin. Aji Usman, barka da shigowa.
Ko da dai akwatin talabijin ɗinku na ga tana da ɗan matsala, na ga ta tsaya ba magana, ko ta wace ko kuma matsala daga gare ku ne.
To Subhanallah, baka ji duka abin da muka tattauna ba?
A duk na ga ta zauna ta karatun jaridun ku duka na gani. Magana ɗan Alhaji na farko da yake magana Zamfara duk na gani, amma yanzu dai a tsaye take ba magana. Kawai sai hoto ba magana.
Subhanallah.
Ba motsi.
A to lallai kila daga wajen ka ne, amma bari mu ji mai kira na gaba, watakila za.
To ni dai ta dai haka take dai, amma dai na fi zaton daga gare ku ne gaskiya. To a gurguje na ji tana maganar zafi a Abuja.
Oho, daga wajen mu ne ko? Okay.
Har ta ɗan kawo wasu jihohi kamar su Adamawa, Maiduguri da Kebbi.
Eh, haka ne. Haka. Eh, eh, haka Kwarai, ƙwarai kuwa.
To wannan sai ta ɗan tuna min da wani lokaci da na je Saudiya 2023.
Na.
Ina zaune ina kallon akwatin talabijin ɗin, sai na ga ma'aunin zafin su ya kai 46. Abin da ya faɗo min a zuciyata Najeriya da tana.
Allah.
Kamar da kuke cewa a Kebbi akwai da suka ajiye azumi. Da na ga wannan zafin nace in a Najeriya ne to mutuwa za a yi.
A da za a iya mutuwa gaskiya.
Kawai mutanen da za su Saboda zafin ya kai 46 ma'aunin zafin su a lokacin da
To mu nan bai wuce 37, 38 da 9 baya kai 40.
A haka ne ta ce 37, 38, sai nace to yanzu da Allah na tuba, wancan abu ya same mu ana sai dai mutuwa.
Baya kai. A gaskiya, gaskiya.
To da wannan nake wa fatan Najeriya, kuma magana ta gaskiya ne fa su ma ne musu godiya, dan gaskiya a jihar Kano babu laifi gaskiya, wannan azumin sun ba mu wuta akalla babu wani ɓangare na jihar Kano.
Allah sarki, Allah A to ya wannan yayi kyau, wannan labarin yayi kyau.
A gaskiya gaskiya ne musu godiya gaskiya.
Eh, sannan a gurguje me zaka ce a game da Yawa, a gurguje me zaka ce akan Rivers din?
To a gurguje dai in tafi jihar Rivers. Jihar Rivers. Magana ta gaskiya, ni abin da shugaban kasa ya kyauta kuma ya yi abin da lokacin da idace.
To. To.
Domin rigimar nan ta jihar Rivers, idan har aka barta ta ci gaba da tafiya, ta sha bamban da duk wata rigima da ake yi a jihohin da na ji Alhaji ina ambatawa. Domin jihar nan, abu na farko da za ta duba, akwai ma'adanan mai da muke da su a wurin nan, wadda ita kanta Najeriya tana alfahari da wannan wurin na wajen ɗiban man fetur da ake sayarwa a ƙasar nan. Kuma an fara samun fashe-fashe na bututun mai a wannan wurin. So idan har da ake cewa bai kamata a sa wannan dokar ba, idan aka bar wannan dokar cikin takaitaccen lokaci, abin da zai faru kowa sai da na sanin abin da ya faru a wannan wuri. Saboda haka ni a fahimta ta ya yi gabatar da abin da ya dace akan lokacin da ya dace, magana ta gaskiya.
To Alhaji Tamburawa, muna godiya ƙwarai da gaske da
wannan nake muku fatan alkhairi.
Na. To masha Allah, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan za a yi mana ahuwa, idan muka dawo shirin zai dora, a dakace mu.
Tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To malamai, barkanmu da dawa.
Malam, barkanmu da dawa.
Da fatan za a gafarce mu bisa wannan tangarda. Da fatan dai duk masu kallon mu inda duk kuke kuna kallon mu yanzu tare da motsawar wato hotunan da ake ɗauka. Usman Tamburawa na cewa ya gan mu a kafe, ko daga wajenmu ne ko daga wajen ku ne. To ga dai lambar akan akwatin talabijin ɗinku, za ku iya bugowa ku shigo cikin shirin kai tsaye kamar yadda aka saba. To amma kafin nan, na so ɗan Alhaji mu yi batun wannan tarin fuka ɗin nan, wanda akwai manya-manyan cutuka da suke addaban 'yan Najeriya, kuma duk cutar da ta zo sai kaga ta samu gindin zama A Najeriya.
a Najeriya ba.
Amma bari mu watakila lokaci ya bamu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
Malam Umar Gombe, da kai da manyan baki, barkanmu da asuba.
To barka ka dai.
Kana magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To Mu'azu, barka da shigowa.
To gaskiya Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, wannan kafa ta mu Allah ya kara mata ɗaukaka.
Amin, amin, amin.
Wanda idan kaga an kawo masu bashin baki, in ka ga na yau sai ka ga na gobe ya fi na yau, to Allah ya muku jagora.
Allah sarki.
Gaskiya mu dai a jihar Plateau muna ɗan korafi, magana ce ba ta ɗan fita sosai, duk sai mu yi mu kurar ko da
Oh, Allah sarki.
Amma wallahi ba volume yadda ya kamata, muna roƙon ma'aikata.
To za a gyara wannan insha Allah. Eh, za a gyara wannan.
To ba zan tafi kai tsaye ga wannan matsala ta jihar Rivers. Wanda tsakani da Allah kusan an daɗe ana korafin duk abin da ya samu shamuwa watan bakwai ne ya ja mata. Wanda kusan ana zargin gwamnatin tarayya da hannu tsumu-tsumu a cikin wannan al'amarin. Kuma ni abin da kullum nake jan mahukunta, Malam Umar Gombe, yau ni ɗan PRP ne. Amma yau idan Ubangiji Allah ya ba wa ɗan APC mulki, wallahi kullum burina da addu'a ta Allah ya ba shi ikon yin gaskiya da adalci. Yau dan ni ina PRP, in na ce ina son in ga ci bayan ɗan APC ko ɗan Abba ko ɗan wani jam'iyyar, wannan al'ummar da yake wakilta su aka bar su a baya, su ne ba su mori doron demokuraɗiyya ba. Yayin da Ubangiji ya baka mulki, maganar wani ɗan APC ne, wani ɗan
Eh, duk wannan ta ƙare kuma gaskiya ne.
A zo a gina ƙasa, a gina al'ummar nan da suka zaɓe ka, wannan shi zai kawo mana ci gaba.
Haka ya kamata.
Amma matuƙar za mu dinga sa son zuciya, sai na ƙaci jiha da ba da ƙarfi ko sai na samo ƙuri'ata, wannan ba demokuraɗiyya ba ce, kuma wannan ba hali ba ne na nagartattun 'yan siyasa. Bisa akwai mutane da yawa a layi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Zan tsaya haka, Malam Umar Gombe, Allah ya saka muku da alkhairi, wannan kafa ta mu Allah ya kara mata
To, Allahumma To Allahumma amin, Allahumma amin. Alhaji Mu'azu daga Plateau, muna godiya ƙwarai da gaske, shugaban PRP. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina muku barka da safiya.
To barka ka dai.
To da ibada kuma.
To wallahi alhamdulillah.
To Allah ya mana jagora, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya.
To Allahumma amin. Da wa muke tare?
Abubakar Bello sunana, daga nan Kaduna, Najeriya.
To Abubakar Bello, barka da shigowa.
To alhamdulillah, abubuwa dai gashi nan kamar yadda dan Filato ɗin nan ya faɗi. Mu abin da muke so siyasa a yi ta ta ci gaba, ba siyasa ta son rai ko wani abu da zai kawo mutane damuwa ba.
Shi yasa kullum kiran mu ga 'yan siyasa mu su zamto masu yin siyasa don ci gaba. Kai, yau siyasa ko don ci gaban iya yankin ka za ka yi, kuma yankin naka ya samu ci gaban, ai ka taimaki kanka, ka taimaki al'ummarka, ko ba komai ba za a manta da kai ba. Ka amma in ka lura a yadda ake siyasa a yanzu, siyasa ce kawai ni a yi min, in aka min na tafi ba komai, kawai ko ma zai faru ya faru. Kuma wannan shine yake cutar da mu, musamman mu nan mutanen arewa. Sai ga kamar mu arewa mun fi kowa matsala. Duk inda ka je, duk wanda da ka je a Najeriya, musamman arewa, yana da tashi matsala din. To me yasa ba za mu riƙa addressing din kanmu akan cewa mu ga abin da yake damu mu a ward mu, ga local government din mu, ga state din mu, kaza ne yafi damu mu, ayi ajanda. In shugaban kasa ne ya tsaya, mu tsaya mu goyi bayan duk wanda zan mu goyi bayan, amma mu yi ajanda da shi a rubuce, ga abin da muke so kai mana in ka ci. Amma da yawanci ta ci barkatai kawai muke yi, kowa shi siyasar sai da zai yi kawai, ya za a iya samu shi ya ci. Azumi ya zo, a bani shinkafa, a bani dan abin da zan sai nama. To wannan kuma ai zai zaka cinye kuma zai kare. Amma da alal misali ruwan sha ne matsalar ku a yankin ku, sai ka ce to ni yau in aka yi min borehole din da ruwan shan da mutanen mu za su sha, yadda ake azumin nan ba za su sha wahalar neman ruwa ba. Kaga ai ka taimaka, kuma har ka mutu har bayan ka ma za su zo su amfana. Amma dai gaskiya a harkar siyasar mu ta yanzu ta arewa, wannan siyasar ta ci barkatai da muke yi, gaskiya wannan tsohon gwamna ne ba a yi da shi ya ce ai shi ma ya fita, wanda ya ce kaza, duk ba wai ana yi don a taimaki talaka ba ne, ana yi don kai ne. Saboda haka mu dawo mu gyara siyasar
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Bello sunana, na gode.
To Abubakar Bello daga Kaduna, muna godiya. Watakila bari mu ɗauki layuka biyu sai mu naɗe tabarmar shirin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, malamai, barkan ku da asuba, barkan ku da aiki.
To barka ka dai.
Masha Allah, Sale ne daga birni.
Wane?
Sale ne
Ah, Sale daga Lagos, yaya azumi?
Alhamdulillah.
Eh, wa Sale, kwana biyu, barka da shigowa.
Har ya makale, ban ji daɗi da daga abin ya makale.
Allah sarki, har daga wajen kuma, to lalle daga wajen mu ne nan.
Eh, daga wajen ku ne.
Amma yanzu ana jin mu ko?
A kilin kilin.
Yawa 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 yawa, to madalla.
To wallahi na ji sha sharhin jaridu, gaskiya da yan uwa suke magana game da shanin riba sunan shi ma wurin karkata. Ni
Yawa me ra'ayinka?
Ra'ayina shine shawara nake so in ba gwamnatin tarayya. Ta yi ƙoƙarin yadda za ta yi ta magance wani hukuma da zai faru a wannan yankin, domin ni akwai wani program da na taɓa gani, tsohon gwamna, minista Abuja, wanda yake aibanta waɗansu kabilun wannan state, wanda ya kaskanta su, yana ce minority ne, minority ne wa'annan kabilu na wannan state din. To saboda haka da ya sa kabilanci a cikin wannan al'amarin, kuma wannan yankin nasu kaga ƙaramin state ne, amma wallahi mutane ne masu hatsarin gaske. Saboda haka gwamnatin tarayya ta yi maza maza ta magance wannan abun cikin gaggawa kafin abin ya yi nisa, tunda har an fara faffasa layukan mai, an fara buga mana bom a ɓangaren mai, kaga za a sake kawo mana wani tashi hankali kenan.
Gaskiya ne. Sosai kuwa, sosai kuwa.
Ko shawara na kenan ga gwamnati.
To Allah ya sa sun ji, eh, Allah ya sa sun ji, eh. Allah ya sa sun ji. To Allahumma amin, Allahumma amin. Bari mu ƙara kira ɗaya sai mu naɗe tabarmar shirin baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gambe, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina maka fata alheri.
To Abu mai kantin sauƙi, barka da shigowa.
To na barka da ƙoƙari, duk da yake da kishi ta ku gaskiya ta dan katse, ana kallon mutan ku amma ba magana gaba ki ɗaya.
Allah sarki, Allah sarki. To bismillah a gurguje, saboda kai ne mai kira na ƙarshe, saboda yanayin lokaci.
Sai daga bayan nan za ka amma na ji ana bayani akan kawo gwamnatin tarayya ake kira akai.
Eh, na'am.
To ban san ni akan me aka tsaya kan shi ba, sai ka dan ban bayani.
A'a, kamar Rivers kawai, ka ba mu ra'ayinka akan gwamnatin jihar Rivers.
To shi ke, to ni shawara da nake ba gwamnatin jihar Rivers da ke yi, akwai badakala na kafirtar siyasa da shi ne gidan shi Wike. To ni abin da nake ba shi gwamnan jihar Rivers, ya tsaya ya kama yan majalisun shi da sauran mukarrabansa domin ciyar da jihar da baki ɗaya. Sun ciyar da jihar da baki ɗaya ya fi komi. In dai har ya tsaya ya riƙe amanar jihar, to ina mai tabbatar maka Wike in ya buga ya ƙyale shi akan ainihin talakawa.
Eh, bai fahimci.
Fatan da nake kenan, tashi lafiya daga.
A yawa, to ina jin baka fahimci kamar an dakatar da gwamnan ba ko?
A'a, ban fahimta ba gaskiya, ban ji ba. An dakatar da gwamnati, an dakatar da gwamnati ne?
Ai an aiwatar da dokar ta ɓaci a jihar Rivers jiya. Tinubu ya cire gwamna da 'yan majalisan baki ɗaya.
To
To kaga wannan abin da ya kawo wannan abin duk zalunci ne irin na shi ainihin cikin nan, shi ya kawo wannan badakala ɗin. Kaga wani ɗin nan ya zama annoba a PDP, ya zama annoba a ita wancan jam'iyya din da yake a ciki. To lalle ya kamata ne gwamnatin tarayya din ta tsaya ta duba ta gani, in dai ba wani abu ta a cikin jihar nan ba, a mayar da Wike wannan, a mayar da shi wannan gwamna Mubarak Ya rashi domin ya ci gaba da ainihin taimaka ma talakawansa.
Fubara.
Amma lalle wannan shi dakatar da shi da aka yi akwai siyasa a ciki, kuma wanda yake tsakanin Allah ba zai fara mu da jihar wani abu ɗani ido a
To muna godiya, Habu Oga mai kantin sauƙi, Dabai a jihar Katsina. To ina ga Dabai yana wajen tafsiri ne, kasan azumi yana takaita wasu a shige-shige da mutane ke yi, wato shi bai ma da labarin a matakin da aka ɗauka. To Likoro, me za mu karkare da shi?
Da zuka mai tambaya kan
cutar nan ta
Yawa to.
Wato Malam Umar,
kiraye kirayen da
ai daga inda muka kasa maganin malaria, cizon sauro, har yanzu kwarkwata, irin kuɗin cizo, irin abubuwa da irin na gazawa.
Akwai kwarkwata har yanzu a cikin mutane?
Umar,
sai dai kuɗin cizo da na san akwai, amma kwarkwata ai yanzu.
Da ina zaune a Abuja nake jin ana cewa jiha kaza sa fama da annoba kaza, irin wannan abin an ce a Kaduna ta kuɗin cizo ce.
Amma abin mamaki kamar ciwon tarin fuka
to wannan abubuwan din na fahimce kamar Umar, ina ai wannan ba cuta kenan.
Eh, ma'ana ciwon tarin fuka a ƙasashen Turai ba wata cuta bace mai hadari kwata-kwata.
Eh, amma a Najeriya ba.
Amma a nan mu kowace cuta ta shigo.
To ai Malam Umar, hanyoyin da ake bi a yaƙi cuta yanzu lokacin shan inna ɗin nan kana kallo yadda aka dinga yin matakai. Wato mu ka bar mu a duniya daban ne, Malam Umar. Na tabbata da ana ɗaukar matakan da ya dace, su 'yan ƙasar ma wajen lokacin a ba shawara a ce su bi matakai kaza, ba sa bi. Sai ga likita ne zai ce ka je ka bar abu kaza, ka yi abu kaza. Wai likita ba ka bi dokar shi ba, sai ka ce dokar ta Allah ce. Da yawa mutane ba su fahimci in ka bi matakan kariya kanka ka taimaka ba, ba wanda ya baka shawarar ba. Ka fahimci ni, Malam Umar, dan an ɗauke shi aikin dama dan ya baka magani ko ya baka shawara. Akwai ciwon da fa shawara ba ke buƙata fa a baka, ka daina abu kaza, ka riƙa yin abu kaza, ka riƙa yin abu kaza. In ka bi wanda zaka samu lafiya. Babban abin da shine abin takaicin shine tana kashe mutum kusan 61,000 a Najeriya. Ka ko mutum dubu aka ce tana sallar kashe su.
71,000.
71,000. Kaga al'umma mutum 70,000 ai ba ƙaramin magana ba ce. So da aka dai matakai gwamnati da suke da alhakin abin su tashi tsaye su ɗauki matakan da za su ceto rayukan 'yan Najeriya dubanni irin wannan da ake rasawa, domin kamar cutar daga 71,000 kila ta kai matakin da ko ba za ka iya cewa komai a kai ba. Kuma sannan zana son ɗanyi ɗauraya, Malam Umar, akan al'ummar da suka ke kira waya daga jihohi. Wasu ma sun ce ba su ji ba a ɗazu duka, a tuntuɓar na'ura ne da ba daga gare mu ba ne. Amma dai babban abin shine, Malam Umar, ana buƙata a adalci a ƙasar nan. Da yawa 'yan Najeriya ba son zalunci, amma me yasa shugabanninmu sai ganin cewa taka ma kana su iya firgita dan gwagwarmaya? Wato kamar mutane ne, Malam Umar, an ga jiya, an ga shekaran jiya, matakan da za su riƙa ɗauka, su kawo matakan da suke da ba su da dambarwa da ɗaura kai. Yanzu sai an yanzu in ka kalli Bola Tinubu kenan, ka iya cewa gwamnan farar hula ba za a iya haɗa hannu da shi a kawo matakan da a samu zaman lafiya ba wajen masu fasa bututun man nan kansu fasa, sai an cire an kawo soja. In gwamnan farar hula ba zai iya ba, to shugaban ƙasar farar hula ne zai iya? Gayyato sojoji su shigo harkar demokuraɗiyya za ta kashe kuma ta nakasa demokuraɗiyyar da shi ma Bola Ahmed Tinubu ba zai tsira ba. Amma kuma babban abin da nake tunani shine, ina kira ga mutane, musamman 'yan adawa jam'iyyunmu, mai taka tsantsan, saboda 'yan siyasa nan sai da cewa daga su rasa to gar ƙasar ma ta rasa gaba ɗaya. Sun mai da bukatunsu shine bukatun Najeriya, ba wai bukatun ƙasa ake kallo tana ce za a
Wato ba bukatun talaka ne a gaban su ba.
Babu, domin da bukatun talakawa 'yan jihar Rivers soja suke so zo mulke su. Wanda wannan abin bai kamata a ce an ji ra'ayin ma 'yan majalisun tarayya da suka fito daga jihar Rivers ba. Wato Malam Umar, saurin da aka yi
Amma yau za su tafka muhawara a
To ai daga baya kenan. Saurin da aka yi wajen zartar da wannan doka na cewa akwai wani abu a ƙarshen ƙasa, ba dan al'umma jihar Rivers ake yin wani abin ba, ba kuma dan Najeriya ba. Na yarda cewa jihar Rivers na da muhimmanci saboda tana da kamfanin da ke haƙar man fetur kusan gabaki ɗaya da ke Najeriya.
Hedkwatocin suna jihar Rivers. Ko da ba nan ma suke haƙa man fetur din ba, amma hedkwatocin suna jihar Rivers. Amma babban abin ciwon kan shine matakan da he an ɗauki soja an shigo da shi harkar demokuraɗiyya. To wannan abu ba abin da zai illatawa da kuma nakasa demokuraɗiyya.
To ai an ce na je na ɗan abin nan ne ba na dindindin ba ne.
To shi Bola Tinubu ai kamata a ce shi ma kenan, tunda ya kasa daidaita ƙasar, kamata ke ne ba soja mulkin shi wata 6 kenan.
Riƙon ƙwarya ne.
In an daidaita ya a bashi kenan. Kai ka sani, Malam Umar, a Najeriya yanzu ba a taɓa awa 24 da ba a sata ɗin Najeriya kuma ko an kashe ba. Kuma doka ta ce matakin farko ga shugaban ƙasa ya kare rayuka da dukiyar 'yan Najeriya. Kullum sai an yi fashe-fashen abubuwa na dukiya na rayuka. Tunda shi ma ya gaza, ba za a iya awa 24 ko sati guda ba tare da an sace ɗan Najeriya ko an kashe ba. Brigadier General Tsiga fake hannun 'yan ta'adda fa a dajin Kankara, ba a karɓo shi ba.
Har
To tunda ya kasa karɓo Brigadier Tsiga kadai, inda mun san ciwon kanmu, wannan kadai wanda ya ma Najeriya bauta da hidima irin Tsiga sama da kwana 40, Malam Umar, ya kai kwana 40.
Ya kusan wata guda fa yanzu a hannunsu. Oh, ya ma fi wata guda.
Ya ma kwana 40 yanzu.
To misali a ce an kasa an so wannan mutumin daga hannun 'yan ta'adda wanda ba su da kwarewar tsaro da hikinkimu na dabarun tsaro, sun iya karɓar babban mutum irin wannan su kwan 40 da shi a hannunsu ba a karɓo shi ba, wannan gazawa ce. Shi ma muna kira ga majalisar ƙasa cewa ta duba yunkurin sabunta mana shi da tsohon soja, tunda mun yadda farar hula kenan ba ta iya mulki.
To muna
Malam Umar, dan farar hula tsintsa irin Bola Ahmed Tinubu ya yarda cewa gwamnan farar hula ba za su iya haɗa hannu su kawo zaman lafiya ɗorare a jihar Rivers ba sai an jingine shi. To su ma majalisar ƙasa, in za a riƙe ma dokokin Najeriya hawan ƙawara, to shugabannin sai ɗauka matakai irin su Bola Ahmed Tinubu ba tare da cikakken saurare, kuma fitinar da ba faruwa ta haka nan ba, ƙirƙirar ta aka yi.
Eh.
Ka gane, Malam Umar? Da wasu wani suka kunno kai za su ƙwace mulkin Najeriya ko za su ƙwace jihar Rivers da bututun man fetur, sai a ɗauki matakai a ce gwamnan ya gaza, ko gwamnan baya zama a jihar Rivers, ko gwamnan baya Najeriya, ko wani abu.
Na gane.
Amma gwamna na nan, shugaban ƙasa ya ce ba zai iya aiki da gwamna farar hula ba sai da tsohon soja, sojan ma tsoho.
To, eh.
Malam Umar, ritaya fe kamata a ce ya huta.
Ina jin za mu koma ga Likoro saboda
To shi kenan, Malam Umar.
To
Mu ne gaba ɗaya mu bacci ba.
saboda lokaci ya kawo jiki
Tinubu ya
masu kallon
kuma
hana mu bacci.
mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka muku wannan, wato wannan shiri namu na shirin jaridun rana.
ina ga
A madadin hukumar gwamnati na Kaftan TV da kan ɗauki nan muku wannan shiri tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a irin waɗannan lokuta. Duka a madadin, wato a madadin bakon namu, wato a madadin Sunusi Dan Alhaji mai shari kan al'amuran da kullum, sai kuma wanda ya jagoranci shirin Malam Umar Muhammad Gombe, wanda kuma shine shugaban sashen Hausa na Kaftan TV, sai injiniyan da sada mu da ku Mr.
Sanusi.
Aminu, sai kuma wanda ya ɗauki wanda sai kuma injiniyan da ya ɗauki hoto a daidai wannan lokaci Suleiman Hassan. Duka a madadin su ni Yusuf Shehu Lukuru ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku